Saboda malami wanda baya adalci ba malami sunansa ba. Wani na nan suna ce mai Lawan Triumph yake, Lawan Triumph, wani na nan Lawan Triumph.
Assalamu alaikum warahmatullah, barka da zuwa. A farko dai ina tare da wa?
Assalamu alaikum salam. So kana tare da Muhammad Bashir.
Ana ce maka Hadimin Kwankwasiya. Ina ka samu wannan sunan da farko dai?
Na samu wannan suna ne domin ni gaskiya ma'aboci ne na san Kwankwaso tun daga rayuwata ta firamare har zuwa wannan lokacin, domin na yadda mutum ne jajirtacce, shi sa na bi shi ta kai ga na samu wannan suna mai daraja wanda ake ce min Hadimi na Kwankwasiya.
A siyasar Kano, a kafin a yanke hukunci a kotu, akwai abubuwa da mutanen Kwankwasiya aka ringa faɗin cewa za a tada wani husuma. Menene mahangarka a wannan maganar da aka ringa faɗi a wannan lokacin?
To ya ila al'alamina, ka san shi ɗin da kake mai nasara za ka kana da mahassada da kuma wasu mutane da ke so su ƙoƙarin daƙile ka. Amma in ban manta ba, akwai wani malami da ya furici akan cewa wani ɗan uwana mu zai yayi furici wanda zai tara tarzoma, wanda wannan malami da yayin tunani yayi nazari bai magana ta adalci ba. Ba na son kama sunan shi. To amma malami ne wanda yana raye wani mutum ya fito ya furici yake cewa ko da tsiya-tsiya a garin nan.
Ce in daina faɗa, amma ko da tsiya, ko da tsiya tsiya.
Amma bai taɓa zuwa ya kafe shi ya yi magana akan shi ba. Kuma sannan ya ƙara furici wanda yake cewa kada ma Allah ya kiyaye.
Ranar zaɓe kuma a filin zaɓe, to kar Allah ya kiyaye.
Ya yi alamina, ya kamata mu kalli wannan abun. Duk mutumin da ya furcin kada Allah ya abu, wannan magana ce ta saɓa wa shari'ar musulunci. Amma wannan malami yana raye bai ɗau mataki akan wannan ba, sai wannan wanda ya furci akan kare haƙƙin sai a ce laifi.
Shi wanda ya wannan magana din cewa kada Allah ya kiyaye, dan wani jam'iyya ne kenan?
Dan jam'iyyar APC ne, jam'iyyar hamayya, kuma shugaban jam'iyyar su ne, wanda bai kamata ya wannan furcin ba.
Ranar zaɓe a filin zaɓe, kar Allah ya kiyaye. Kun yarda? Ba za mu kuma samun labari ba.
To, menene mahangarka a siyasar Kano a wannan lokaci sakamakon zaɓen da aka fitar a wannan lokaci?
Babban mahanga ta a wannan shine duk inda mai nasara yake haka yake. Ba ga muna cikin farin ciki da kwarjini ba. Mutane ne mu masu nasara, sakamakon cewa mun san duk sanda Allah zai baka nasara sai ya jarabce ka. Kuma duk mutumin da yake ɗaukar kaddara shi yake cin nasarar rayuwa. Za ka ga cewa su a kotu ta ba nasara, amma gashi nan ba sa jin daɗi, ba sa nishaɗi, ba sa zuwa ko ina. Amma muna ta farin ciki da wani mun san wannan jarabawa ce wadda Allah kuma zai ba mu nasara a nan kotun appeal insha Allah nan ba da jimawa ba.
Shi malamin da kake faɗi, ko za mu iya sanin sunan wannan malami da kake nufi?
Wannan malami, eh, da ina kallon sa a malami, amma yanzu zan gama domin ni bana kallon sa a malami yanzu, saboda malami wanda baya adalci ba malami sunansa ba. Wani na nan suna ce mai Lawan Triumph yake, Lawan Triumph, wani na nan Lawan Triumph shine wannan malamin. Kaga ba zan kalle shi a malami domin ba shi da adalci. Gaskiya ban ɗauke shi malami ba.
To, masha Allah, mun gode.
Madalla.